Me Allah ke cewa shine innal ladhina tawaffahumul mala'ika, lalle mutanen da mala'iku za su ɗauke rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu zalunta kawukansu. Qalu fima kuntum, mala'iku ya ce masu kai me ya kai ku zama a cikin wannan ƙasa ta kafirai, cikin kafirai ba ku bayyana da addinin ku? Qalu kunna mustada'afina fil ardi, ya ce to ai mu ba muna da rauni ne, ba mu da kaza, ba yadda za mu yi, dole muka yi haƙuri. Qalu sai ce alam takun ardullahi wasi'a, mala'iku sai ce to ku in kuna da rauni a nan garin, ƙasa Allah ƙarama ce, ba faɗi gare ta, ku bar inda ake hana ku addini ku je da addinin ku yake mana. Fatahajiru fiya, ba sai ku hijira kuma inda ƙarfin musulunci ke da ƙarfi ba. Faulaika ma'awahum jahannam. Allah ce irin waɗannan da ke zaune ƙasar kafare sun ƙisi hijira, sun ƙisi bayyana da Ibrahim da Allah ce wannan makoma su ta jahannama wa sa'at masira, kuma tudda makomar. Illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, sai dai masu rauni cikin mazaje da mata, zuwa ƙarshen wannan aya din. Malik Ibn Kathir da ya zo tafsirin ayan sai ya ce to tana magana ga mutane suka zauna cikin ƙasar kafirai ne suka ƙin hijira ba kuma ba sa iya bayyana da addinin su. Kun ga akwai sharɗi kenan. Idan kuna zaune kuna iya bayyana da addinin ku, to kaga akwai sauƙi a garin wannan kenan. Kamar da malam gabata, zaka iya da'awa, zaka fa ƙungiya ta da'awa, ku je ku wa'azi, ku ringa shigar da musu musulunci, to babu laifi ka iya zama dan wannan muhimma din. Amma ba wannan kawai ka je ne dan ciran dan samun kuɗi, dan ka samu gida mai kyau, ka samu mota mai kyau, ka samu abinci mai kyau, to bai halasta ba. Kamar da yawa mutane muke gudun hijira suna ƙasashen zuwa ƙasashen Turai, saboda mene? Saboda samun madda, a samu arziki, a samu kuɗi, a samu kaza. Ina fatan fahimta. Sai ga mutum har congratulation ake mai ya samu aiki a America. Ah, masha Allah. Ah, to in an je da a ringa tunawa da mu. Ina fatan fahimta. Ko ba haka? Amma ba sa ji mai tsoron addininsa, fitina zai fuskanta. Malai cewa fil.